والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم. ‘Yan uwa, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu aron rayuwa da lafiya da kuma dama ta ganin wannan lokaci mai albarka na tsakanin magariba da isha. Yau Laraba, muna 18 ga watan Jumada Awal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shi ya daidai da 20 ga watan 11 Nuwamba, hijiran miladiya 2024. Yau rana ce wadda muke yin hadis. Hadis shine maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aikinsa ko kuma tabbatarwarsa. Karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Allah shi ba mu ikon karanta da aiki da shi. Muna cikin wannan littafi na Bulugul Maram a cikin kitabus salat, kuma a babi na siffatar salat ko mun kwana hadisi na 300 da nawa? 35 ko 33? Kan shi za a tashi ko kan shi aka tsaya? Kan shi muka tsaya ko? Malam yana mana bayani akan siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ne ake kallo a koyi sallah daga gare shi. Idan ka ce ba za ka kalli annabi ba, ba za ka aiki da maganganunsa ba, ko ba maganganun da ya yi ko ba ayyukan da ya yi, sai abin da Ƙur'ani ya ce, ba shakka ka yi ƙoƙarin magana amma ka jahilta kuma ka ɓace kuma ka ɓatas. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ibada, Jibril alaihi salatu wasallam ya zo koya mashi, shi kuma ya koya wa mutane. Don haka su za mu kalla irin wannan hadisai mu gane me ya manzon Allah ya gabatar da ibadoji. Daga cikin hadisan da ke mana bayani akan siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun riga mun karanta wannan hadisai guda biyu. Na ɗaya ya ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shi abawa yake cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza sujada wa da'a rukubatai, idan manzon Allah zai sujada yana aza gwiwan shi kaula da gabanin hannayen shi, wanda mun riga mun bayani akan wancan hadisi. Mala ya ce fa inna lil awwal shahida min hadisi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu. Hadisin farko shine wanda yake mahalarci daga hadisin dan Umar. Sahahu Ibn Khuzaima, dan Khuzaima inganta shi, wa zakarahu al-Bukhari, Imam Bukhari ya ambata shi mu'allaka, ya ta'aliki gare shi, hadisin wanda yake mawqufa. Sai muka shiga hadisi na 333 an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza qa'ada litashahhud wa da'a yadahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra wal yumna ala al-yumna wa qad 53 wa ashara bi isbi'ihi as-sababa. Rawahu Muslim. وفي رواية له وقبض أصابعه كلها وأشار بالتي تلي الإبهام. Daga ɗan Umar, Allah shi ƙara yadda a gare su, ya ce lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza qa'ada li tashahhud, idan annabi ya zauna zai tahiya, wada'a yadahu yusra, annabi yana aza hannayen shi, yana aza hannun shi na hagu ala rukbatayn yusra, akan gwiwar shi ta hagu.
Wal yumna ala al yumna, hannun dama kuma ya aza shi akan gwiwa ta dama, ba a harɗa. Wa aqada 53, mun gane? Sai ya naɗe yatsun nan guda uku, an gane kuwa? Sannan kuma da na biyar, wa ashara bi isba'in, sai ya nuni da sababa. Kun ga abin da ake ne. Wa qa'ada, sai ya naɗe wa'annan ko wa kamsina da na biyar, an gane gashi. Wa ashara bisa ba sai haka, kun gani? An gani? Haka yake. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin lahu, wata riwaya, wa qabada asabi'ahu kullaha wa ashara billati tali ibham, yana shimfiɗa hannayensa baki ɗaya, wa ashara billati tali ibham, sai ya nuni da wani ke bi ma ibham. Wani ne? Na sai yadda kaga kawai kalmar ce aka jira, kun fahimta? Sai ya nuni da shi. Wa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala: التفت إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إذا صلى أحدكم فليقل: التحية لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ليختير من الدعاء أعجبه إليه فيدعوه. متفق عليه ولفظ للبخاري. Na'am. Daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah subhanahu wa ya a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya juyo a gare mu, faƙala, ya ce to manzon Allah ce: idza salla ahadukum, idan ɗayan ku zai yi sallah, idan ɗayan ku yi sallah ko idan ɗayan ku zai sallah, falyaqul, to ya ce idan ya zauna zaman tahiyya, ya ce: at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. An gane? Kun ga wannan ruwaya kenan. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. At-tahiyyatu, daɗaɗen gaisuwa, wa salawatu, da aminci, an gane, wa tayyibatu, da daɗaɗen gaisuwa, duka sun tabbata ga Allah. Assalamu alaika, amincin Allah tabbata a gare ka, ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, da rahama Allah, wa barakatuhu, da albarkashi. Assalamu alaina, amincin Allah tabbata alaina akan mu, wa ala ibadallahi salihina, da kuma bayi na Allah wa'anda suke managarta, bayi masu yin aiki don Allah, masu yin aikin Allah kuma domin Allah, shine salihina. An gane? Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna. To salihina shine yin aiki na Allah wanda Allah ne ya ce, kuma ta hanyar wa? Annabi. Duk wani aiki da kuke yi ana ji ana ce akwai lada cikin shi, ba annabi ne da shi ba, ƙarya ne, ba wata lada cikin shi wallahi. Kun gane? Sai aikin da Allah ne sai shi kuma annabi ne da shi. Babu wani aiki kuma za a kago na lada ne kuma bayan manzon Allah ya bar duniya a ce kuma mai kyau ne. Ina ta kun gane. Sai sa annabi sai ya dunkule wasu abubuwa, ya ce wal kalimatu tayyibatu, me ya ce? Sadaqatu. Sai ya ce kuma wa subhanallahi sadaqatu, walhamdulillah. To me ake yi da wal kalimatu tayyibatu? Kuma zan ga subhanallahi ba magana ce mai kyau ba? A'a, su kalmomi ne wa'anda suke na ibada ne, kalma mai daɗi wanda za ka yi wa jama'a. Kamar mutum na aiki, ka tada shi ka ce sannu da aiki, bayan ka min sallama. Kun gane? To ita ma akwai lada, ka mai magana mai daɗi. Ina ta kun gane. To duk wani abu da za a samu lada, annabi ya magana shi, to shi ake kira. To sannan sai kai shi aiki ko sai kai shi domin Allah, to shi ne aiki na ƙwarai ke. Allah ka ba mu ikon aikata haka. Ashhadu, ina na shaida tabbas, Allah ilaha illallah, ba wani abu bauta da cancanta illallah sai Allah. Akwai abubuwan bauta da yawa duk ƙarya ne, amma na cancanta na gaskiya wane ne? Allah. Ina ta kun gane. Ku guji duk abin da za ka shirka, ka guje shi. Akwai wasu abubuwa da suke gudana a midiya, domin muna karatu dole muna haska a midiya. Wannan abubuwan suna gudana a midiya wa'anda suke ga suna fitowa ga matasa, kuma ana ɗauka abin kamar addini, alhali kuma ko a ƙungiyancen ba kowa ba ne yadda da wannan. Masu ilimi a cikinsu sun san wannan abin shirka ce. Kun gane? A ƙarƙashin ƙungiya wanda ake ce ƙungiyar ɗariƙa, mutum za ka ga musamman akwai wani nan wanda ake ce ma, ku ba ni sunan shi, a nasu yake kowa a ba ba, a'a, wani yaro na nan Kano, can ƙauyen Kano, eh, kuna ba ku hawan waya, eh, ban ji ba. A'a, bai ruwa ai ban, a'a, wannan shi wannan ai ya mutu, wannan yana nan da ran shi, ai kwahitacce ne. Kuma ita waya an kawo ta ko ni leƙa kake ka san shi. Annabi ya ce ku san sharri ba don ku aikata, don ku kiyaye shi. Ina ta kun gane, alheri ka leƙa shi, kuma kowane malami ka saurare shi. Kun fahimta? To in ilimin ka bai kai ba ne wannan ya kai sai ka bani. Yana nan ko a nasu yake, ko ɗazu ina sauraron jawabin shi. An gane kuwa? Yana addu'a ana cewa Shehu Ibrahim ka ƙara mu lafiya, Shehu Ibrahim ka ƙara mu zaman lafiya, Shehu Ibrahim ka ba mu aljanna. Kun ga wannan ai kahirci. Rogo yake, dan Kano ne, a rogo ma Anasi, Anasi ko Anasi. Dole muke faɗa suna nan, kuma yanzu akwai matasa na nan. Ko a jiya nan garin na ga wani baƙo ya shigo ya tara gashi ya irin wa irin su ne na wuri. Wannan ba abin kirki ba ne ba, da ƙarya ne. Saboda haka su wa'anda suke na akwai malaman da suke suna nan kan gaskiyar su suke ba su irin wannan abubuwa. Ko su ƙungiyar ɗariƙan kawai su muke ita ne suna ɓarna, amma ba su ba ne ba. Ina so mun gane, sai a yi karatu kawai sai mu tsaya tsaya ba karatu malam, kawai sai tsaya ya girma, kawai shi ya girma har ya kai matsayin ma annabi girman shi ma. An gane? Kawai jahilai ne ba san komai ba. Sai a ce ku duk abin da kai an yaye ma kan ƙarya. Wallahi malam, in ba dan in ka ji ɓanna kai shiru ba, Allah ya tsine ma albarka ko da magana ba ni wallahi malam. To dole ne a karantar jama'a don kada mu zo mu ta kanta ashhadu an la ilaha illallah, kullum yana ashhadu an la bai masa ma'anarta ba. Tabbas na shaida ba wani abun bauta da cancanta da gaskiya illallah sai Allah, wahdahu shi kadai yake, la sharika la, ba shi abokin tarayya. Annabi ya ce wa idza sta'inta wa idza sa'alta, in ji manzon Allah ce fasalillah ko farko ya Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'atu da'i idza da'ani, sai ce bal yastajibu li. Allah ya ce ku roƙe ni, sai ka ce Shehu Ibrahim ne maka. A nan ka wannan Qur'ani ko baka wannan Qur'ani ba? Idan Qur'ani kai imani da shi baka da hadisin, to ga aya. In ka ƙara imani da manzon Allah, ka yadda abin da annabi ya gaskiya ne, sai annabi ya ce wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'inta fasta'in billah. In za ku roƙi Allah, za ku roƙo, to ku roƙi Allah. Me ake yi nan? Duk wani abin da ba a ganin shi sai Allah, to Allah kaɗai ake roƙo. Kai ƙarfin ma imani ga ba kwanan ta. Kun gane kuwa? Ina so ku gane ƙarfin imani.
Kun gane? Magabata ma daga cikin sahabbai, gishiri wannan, idan na zo a musulunci, idan na zo ce misali a janaza ga Allah akwai gishiri nan, sai ina da Allah ɗin ɗebo mani balle ba sa ma Allah ba sa ma. Kun gane ko na saba? To sun magabata sahabbai ma gishiri ma sai suka ga sai Allah ka ba mu gishiri. Ina ta kun gane, gishiri ma wannan Allah suke roƙo. To duk abin da Allah ke yi, to kawai shi Allah kaɗai ake roƙo. Duk wani taimako wanda ba mai yin shi sai wa? Sai Allah. To Allah kaɗai ake roƙo. Lokacin da mota ta ƙwace maka, wa za ka kira? Lokacin da ka faɗa ruwa, wa za ka kira? Lokacin da duk wata masifa. Ya Allah ce wai za ki fulfulki in suka hau jirgin su ta ne neman ta an gaje su ya suke da Allah sai su kira Allah. Wai za an je ta in aka kai suka dawo wajen su ta kasa, sai su koma kiran gumakansu su lati da Uzza. Ina ta kun gane. Ya haka ba in za a nemi taimako, ba a neman taimako ga kowa sai wa? Sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta ma Allah, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimako a wurinka. Ba wani malami ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a neman. Ji manzon Allah ya ce, ita ce maganar dakta ya fa kasan nan fa, kuma haka take. Annabin ne ya ce haka. Kai, tauhidi fa jama'a wuya gare shi, sallallahu alaihi wasallam. An gane? Saboda haka mu kula da kyau, ba a kiran kowa sai Allah. Saboda haka maganar cewa kana da wata buƙata ka kira wani malami ko wani wanda yake mai rai ko wanda yake matacce, Ubangiji subhanahu ta'ala ya hana. Alamu azan, eh, ba ku idan ai alamu azan yasma'una biha am lahum ayunun yubsiruna biha. Shin wa'annan da kuke kiran nan, shin suna da kunnuwa da suke ji da su, ko suna da idanuwa da suke gani, ko suna da ƙafafu da suke taya da su, ko suna da hannu suke tamka da su? Kai, wata ayan ma Allah ya ce in ma ka kiraye su ba su ji, in ma sun ji ma ba za su iya karɓa maka ba. Na zo na ce da Allah ka azurta ni, ai ka ji ko kana ya azurta ni, eh, da Allah ba ni lahiya. Ballantana ka ce wai ina ce ka ba mu lahiya, ka anshi rayuwar da imani, ka zo na da Najeriya lahiya, wai ka inna lillahi wa inna ana aka ga in ma iskanci ya kamata a hukunta shi, in wasa ake ya kamata su wa'anda ma yake ƙarƙashin ƙungiyar tasu ya kamata hukunta shi, saboda ba ƙarya ne su malaman na ƙungiyar ɗariƙa ƙarya ne, ba su yarda da wannan ba.
Kuma musu dawa. Malam kuke fa nan wani.
A'a, su wa'anda ke har yanzu masu ilimin su ai ba su yarda da wannan ba, amma saboda wani abu sai su shiru da kayan magana ka ce ake zau ake ɗan izala ne, kuma su ba su yarda da wani abu ba. Ba shi ne malam iya ya taɓa faɗa ba da aka tasa mai. Allah ya ƙara mai lafiya. Tauhidi kenan. Wa ashhadu, na shaida, anna Muhammadan, cewa annabi Muhammad, tabbas na yadda abduhu, bawan shi ne. Ciwa bawan wani ne? Hakurin na lamirin waye? Allah. Bawa ne na Allah. Ba ne Muhammad ba dan Allah ba ne, annabi Muhammad ba abokin Allah ba ne, annabi Muhammad ba tsaran Allah ba ne, annabi Muhammad ba tarayya suka da Allah ba suka sammai da ƙasai. An gane? Annabi Muhammad ba tarayya suka halitta ba. Annabi Muhammad na tashin kiyama ba shi da Allah za su hisabi ba. Annabi Muhammad ba, duk wannan ya kori ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi dan aike ne, bawa ne na Allah. Ya Allah ce tun daga annabi Isa zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ga kafirai, Allah ya ce su kafirai dai sun kafirta. Allah ya ce wa in ta'azzumhum In ma kai masa azaba, to bayan ka ne. In ma ka gafarta musu ne, bayan ka ne. Ko ba haka ba ne ba? Saboda haka ita azabar lahira ba haƙƙin Annabi Muhammad ba ne a yi mutane azaba. Sawa aljanna ba haƙƙin shi ba ne, haƙƙin Allah. Amma Annabi Muhammad yana yin ceto sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Inna ilaina iyabahum, in komowar su gare mu take, inji Allah. Allah ya ce mu kamar su da yawa, shi kaɗai ne. Wa inna alaina, sannan in an zo lahira Allah ce mu za mu musu hisabi. An gane kuwa? Me yasa? Me dalilin da Allah ya ce da farkon ayat da ya ce fa zakir inna ma anta muzakkir, sai ce lasta alaihim, kai musu wa'azi, iya kaka wa'azi, kai ba mai tilasta musu ba ne ba sai sun bi. Sai dai mi bayan an gaya mutane kaza bai da kyau, kaza bai da kyau, illa man tawalla, sai dai wanda ya juya baya. Illa man tawalla, kaga wanda ya juya baya ya girman kai, fa yu'azzibuhu Allah, wanda wa zai azaba? An ce Annabi Muhammad, ballantana kuma wani malami, ballantana shehi an ce. To mu kiyaye Allah wallahi, mu dawo ma Allah kaɗai ake bauta ma. Tabbas na yadda Annabi Muhammad abduhu, bawan shi ne, wa rasuluhu, dan aikin shi ne, manzon shi ne. Dan aike ba ƙarami ba ne ba. Ai yanzu kaga da an doke ka aiki, aka baka offer, aka ce ai ma sun da ai ma sun da banza, ma sun da babban aiki ne. Sai dai kawai gwamnatin ƙasar ce sai ta riƙa bashi kuɗi kaɗan, shi ya kamata a ba kuɗi mai yawa. Domin wanda duk zaka aika daga nan ya je iya maka hidima, sai wanda ka aminta da shi. Saboda haka duk duniya ba wanda Allah ya aminta da shi irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya aminta da mutane da dama, amma ba kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun gani? Saboda haka dan aiki ba ƙarami ne ba. To na shaida tabbas Annabi Muhammadu bawan shi ne kuma dan aikin shi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce summa da ya takayyar min addu'a. In ka kawo daga nan sai ka zaɓi addu'ar da za ka yi a ajabahu ilaihi, wadda ta zama abin wadda ta kawatar da kai, wadda kake so. Amma bayan ka yi salati ga Annabi, za mu zo wajen maganar salatin, kun san haka karatu yake. Nan in ka kawo nan wurin, to sai ka yi salati musamman tahiyya ta biyu. In kuma sallah ce mai tahiyya ta ɗaya, to sai ka yi salati ga Annabi. Kuma malami a shafa ya ce duk salatin da za ka yi a cikin sallah, in ba salatu Ibrahim ba kai ba, sallah ba ce ba. Alƙali Iyad a cikin Ashafa haka ya ce. Ina ta kun gani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa rahma za mu tada shi kai gaugawa. Shi zaka karanta, sannan sai ka ɗauko addu'o'in nan kai wanda manzon Allah kanta da mu, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa azabil shi ma za mu tada. Sannan sai kai babu lahi ka kawo su addu'o'i naka wanda da uyoyin zai roka. Muttafaqu alaihi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa lafzu lil Bukhari, lafazin wannan na Imam Bukhari ne. Wal Nisa'i, ya zo daga Imam Nisa'i. An gane? Kunna naqulu qabla an yubrada alaina at-tashahhud. Imam Nasa'i yake cewa kunna mun kasance, shi a cikin wata ruwaya ce kunna naqulu, mun kasance muna faɗa, qabla an yubrada alaina at-tashahhud, gabanin a wajabta mana tahiyya. An gane? Wala Ahmad, daga Imam Ahmad, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allamahu tashahhud, annabi ya kasance yana karanta da su tahiyya. Wa amarahu an yu'allimahu nasa, kuma manzon Allah ya ba da umarnin a sanar a karanta da mutane. Malaman islamiyya, malaman makaranta allo, dole ne wajibi ne ku karantar da yara tahiyya. Yaro in za ka mai karatu irin wannan yawa da ake so haddace irin sa'ata kusin, to ya kasance an gama wani darasi kullum za a yi, to sai a ɗan samu minti ko 5 sai a yi. An gane? An gane? Attahiyatu lillahi azzakiya, sai kana ɗan yin kamar waƙa shi yaro. In ba haka ke musu, in ka mai karatu manya ba zai gane ba. Wace attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi ba zai riƙe ba. Shi yaro sai ma kana ɗan lilawa.
An gane? Kana attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawa. Wala sai kana haka nan. Ka san mun education wata muka karanta, mun karanta haka muka taimaka ko ba ka ce ba bai riƙe karatu. Saboda haka kwanaki an gwada wani malamin islamiyya a media yana wani karatu, an mutane na ta challenge wasu abubuwa. Ya wani wuri ya ɗan zage da yawa, amma dai dole yaro shi sai kayi mai cale-cale zai riƙe abubuwa wallahi. Kuma cale-cale zai sa gobe ya dawo makaranta da wuri. Amma ka zo ka girke haka kamar yanzu nan irin wannan karatu, kawai ka girke masa kujera kan attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, wallahi bacci zai ta yi wallahi malam ba gane komai wallahi. Ya ce kada Allah na malamin ban ƙara zuwa. Amma in kai ka tashi kana to yanzu za mu tafi sallah, to ku ansa, to ku ansa, to ku ansa, to sai ba kana ka kai dan ne kawai da hankalin su kun ba san an ga da attahiyatu lillahi wala wala ba ka ke ba bai gane karatu. Ina ta kun gane, dole yaro sai kai mishi wannan zai gane karatu, in dai irin wannan abubuwan ne. Alqur'ani ba waƙa ba ne, amma an ce a zayyana shi. In ka zo kana musu alqur'ani ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, haka ka ce kan alqur'ani, sai ka dan rangada shi shi ma. Kun fahimta? Wanda duk zai san qur'ani ne, amma alqur'ani shi ba waƙa ake mishi ba, waƙa ba ne ba. Amma manzon Allah ce zayyana alqur'an bi afwahikum, ku ƙawata alqur'ani da bakunan ku. Mu je. Wal muslim an ibn Abbas qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna at-tashahhud at-tahiyyat al-mubarakatu as-salawat at-tayyibat lillah ila akhirih. Daga Imam Muslim, daga dan Abbas ya ce manzon Allah ya kasance yana sanar da mu at-tahiyya, at-tashahhud, ya ce at-tahiyyatul mubarakatu as-salawat at-tayyibatu lillah. Wannan siga ita kuma ruwayoyin wajen guda huɗu ne. Ina sauraron wani malami a media daga cikin yawancin malaman, wata dan Abbas za a bi, ina Allah ya ce abi dan Abbas, ina Allah ya ce abi dan Umar, ina Allah ya ce, kaga zai kawai hankalin jahilai. Kun gane? Wa'annan mutanen karɓi da su malam, batattu ne masu batarwa, ko ba haka ba ne? Wai da Allah ne dan Abbas kake bi? Eh, ruwa dan Abbas, dan Abbas, me ake da ruwa dan Abbas? Me ake ne da ruwa dan Abbas? Ku mana bayani mana san kun fahimta. Very good. Dan Abbas shi ya zo daga annabi, amma ba ana dan Abbas ya kawo abin sai a yi. Na alaka ruwa dan Umar, me ake ni? Shi ya ji daga annabi. Lokacin da ne magana na baki ɗaya, duk kuke nan wurin kuka ɗauki wannan magana baki ɗaya, to da za ku haɗe ta sai ku ce kun ji daga gare ni. Kaga ruwaya kace ruwa ta ce da ruwayar Muhammadu ta ne sawa'un hanya ɗaya ce. Amma sai wata rana na karatu baka nan kuma sai na canza lafuzza, to sai a ce shi kuma Abdulrazak ya ruwaito da lafuzza kaza, amma ma'ana bai ce ba shi ne ba. Rana ɗaya manzon Allah kan kada mutane, kuma zai yi a ce komai za a yi manzon Allah kana nan. Ina ta kun gane shi ne ruwaya. Wa'annan mutane ba su yi ƙoƙari ba, sahabbai. Wai amma wa'annan mutanen wai ina ji wannan malamin na ɗan sussuka. Kuma na baku misali, to shi ma wata ran ma almajiran za su ce malam ya ce kaza, shin malam da aka ce ya ce kaza qur'ani ne? To abu na uku wanda nake son tunatar da ku, kuma wannan magana ina so ta tahi ita ma, ku da ke hawan midiya matasa. Akwai wani malami na nan ya ɓullo, kuma yana da'awa ne ƙarƙashin sunna, amma ɓatacce ne, zandiki ne, mutumin banza ne, ku kiyaye shi. Wani wanda ake ce Malam Sani, kun gan shi bayan ce ne, wani matashi fari, har ma yana cewa wanda ya Sheikh Jafar dan wuta ne, Albani wanda ya bi su wuta za da Allah Albani muke bi. Oh, su wa'annan duk sai kai za a bi a ta aljanna. Shehu Dahiru Bauchi kahiri ne, Inyasi kahiri ne, Shehu Tijjani kahiri ne, shi kowa kahiri ne.
Kuma ya hake a da'awar sunna, har waɗansu kuma sun su ma za su da lokacin da ya fara wa'ancan suna jin daɗi, ana ta ana zagin, sai har taɓo malamansu, sai suka ce ta wannan mahaukaci ne. Har ana ta izala ta haifa mugun abu. Yanzu kuma sai fara cewa su ne da barci su ma kahirai ne, da kuma yanzu karatu ya canza. Duk abin da za ka yi magana ka yi ta don Allah. Ku daina magana sa ko kowa ya faɗi gaskiya ku tsaya kanta, ko yana aƙida ka ko bai aƙida ka. In dai gaskiya ce, ina ta kun gane, in dai gaskiya ce bayyane take, ina ta kun gane. To ku nake haska mawa da sauran masu ji na kusa ko na nesa, wannan malamin ku kiyaye shi. Ba na ta ka saurara ba, amma ku kiyaye shi. Kuma ina kira ga gwamnatin tarayya, laifinta ne, ya kamata da haka Malam Muhammad ya fara, Yusuf Yusuf. A shi wanda aka ce Yusuf, da haka ya fara, sai ya fara karatun shi ƙarƙashin sunna, yana ya je wajen Malam Albani ya yi karatu, yana zuwa wajen Jafar, har ya zauna da dokta na Bauchi, har suka yi muƙabala, ya karantar da shi. Albani ya gane gaskiya, Sheikh Jafar ya gane gaskiya, ya ce wannan da'awar da ka taho da ita, in ka ci gaba da ita za ka shiga hitina, za ka jefa mutanen Najeriya hitina, ko za a kashe mutane da ba iyaka. Magana ba ta tabbata ba. Yanzu wannan salon da ya taho da shi ba nema yake Najeriya ta barke ba wannan malamin, kuma sai a sa musu ido. Ita ma kanta ƙungiyar Izala, ina kira ga shugabanninmu su Sheikh Balalau da su ɗauki mataki kan wannan mutumin, su je a gwamnatance su rubuta baya cikinsu, zandiki ne. Wannan magana ina fata Allah kai ta ga kunnuwan shugabanni na malamai na su Shek, wato shi shugaba shi Shek Balalau da sakatare su Shek Kabir Gombe, tun ma daga nan Katsina su Shek Yakubu Musa, su ji wannan magana. Nan ma nan mataki na ma nan daga nan ma na local government ma mataki na shugaba tun daga Shek Malam Musa, su ɗauki wannan magana su kai ta a Katsina, a kai masu Shek Malam Yakubu Musa Sautu Sunna, su ɗauke ta su da ita, a ɗauki mataki kan wannan mutumin. Wallahi idan aka ƙyale wannan mutumin nan ƙasai, yadda matasa ke fama da baƙin talauci, Najeriya ta lalace mala, shugabanni sun saka mutane cikin bala'i. In ga ba gaskiyar magana, saboda ni ƙarƙashin ƙasa ai kuɗi da ka bincika kuɗi, akwai masu ɗaukar nauyin shi kuɗi. Kaga dan ka gan shi dai, alhamdulillah, masha Allah, saboda akwai kuɗi an sa an ga account ɗin kamala, to kai a tuka kamala ƙarƙashin ƙasa ka zo nan, kuma akwai abin da ake yi. Duk wannan bandit ɗin ba haka aka fara shi ba, da Boko Haram da bandit duk ba ƙirƙirar su aka yi ba. To wannan kiran ina kira ga gwamnatin tarayya, kuma ina kira ga ƙungiyar Izala, ka haɗa ma 'yan Jos, su shek su 'yan Jos, Malam Sani Hayya, haɗa su, ina kira gare su, su Jingir, har da su ɗin ma. Ni ɗan Kaduna ne, amma ina kira gare su, ina ta kun gane. Allah sauka. Saboda ka ɗauki mataki kan wannan. Ku kuma ina kune muku ishara ne da shi don ku ɗauki mataki kan shi. Da wancan na wanda ba ƙungiyar mu yake ba, su ma 'yan ƙungiyar ina haska musu ne su ɗauki mataki kan shi. Wa'annan mutanen ina kira ga shugabannin ɗariƙa su ɗauki mataki kan wa'annan da wasu matasa da ke can wajen Bauchi. Duk wannan kuna ƙyale su, ɓata al'umma suke. Allah ka shirya. To mu je. وعن فضالة بن عبيد رضي الله عنه قال: سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا يدعو في صلاته ولم يحمد الله ولم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: أجل هذا. ثم دعاه فقال: إذا صلى أحدكم فليبدأ بتحميد ربه والثناء عليه، ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يدعو بما شاء. رواه أحمد والثلاثة وصححه الترمذي وابن حبان والحاكم. Daga Fadalatu bin Ubayd radiyallahu anhu, Allah shi kare yadda a gare shi, kare ya ce: Sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya ji wani mutum, rajulan, wani mutum, ya da'u fi salatihi, ya ji wani mutum na addu'a cikin sallar shi. Amma lokacin da zai addu'an nan, walam ya hamidillah, bai ji ya gode ma Allah ba, walam yusalli ala nabi sallallahu, bai salati ga annabi ba. Fa qala, sai manzon Allah ce ajila haza, ya ce ya gaggauta, yayi gaugawa, ba a karɓa mai addu'a. Duk wanda ya addu'a bai godiya ga Allah, bai salati ga annabi ba, addu'a shi ba ta tashi. Haka wanda ya sallah bai salati ga annabi cikin sallar shi ba, sallar shi ba ta tahiya. Kun gane? Fa qala, sai manzon Allah ya ce, summa da'ahu, sai manzon Allah ya kira shi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, idza salla ahadukum, idan ɗayan ku zai yi sallah, fal yabda. Kaga karatu ma sai aka canza, ba ma shi kaɗai ba, dalilin karanta da shi sai aka sa abin ma jam'i baki ɗayan mu har yanzu tashin kiyama. In za salla ahadukum, idan ɗayan ku zai yi sallah, fal yabda bi tahmidi, ya hala da gode ma Allah. Kaga dama farko ka gode ma Allah, ka karanta Fatiha, an gane? To in ka zo ƙarshe kuma, to za ka dama ga yabo ga Allah, tahiyya yabo ce ga Allah. Ko ba komai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ka gode ma Allah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu, sannan sai kawo salati. Summa yusalli ala nabi, sannan ka yi salati ga annabi. Wannan ko ba cikin sallah ba, duk wanda zai addu'a, karanci za ka yi addu'a sai ka ce alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallam, ya Allah ya Rahman ya zal jalali wal ikram, Allah kai mun kaza, ka raba ni da kaza. An gane? Ko da Hausa kai ka ce ya wanda ya sammai da kasai, ya wanda baya bacci, waye? Allah. Sai ka roki Allah. Summa yad'u bima sha'a, sannan sai ya roƙo da abin da duk ya so. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wasu salasa, da mutane uku, wasu ahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya inganta hadisin, wa Ibn Hibban, da dan Hibban, wal Hakim, da Hakim. Wa an Abi Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Bashir ibn Sa'ad ya Rasulullah, amarana Allah an nusalli alayka, fa kayfa nusalli alayka? Fasakata. ثم قال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، والسلام كما علمتم. رواه مسلم. وزاد ابن خزيمة فيه فكيف نصلي عليك إذا نحن صلينا عليك في صلاتنا. Wannan hadisi ne wanda wato Abi Mas'ud ya ruwaito shi. Qala, ya ce qala Bashir bin Sa'ad, ya ce Bashir dan Sa'ad ya ce ya Rasulullah, shi yana zaune, wannan mutum ya kira manzon Allah ya tambaya. Kun ji yadda ake girmama annabi, ya Rasulullah, ya Nabiyullah, an gane? Da girmamawa. Yace amarana Allah an nusalliya alayka, ya ce ya manzon Allah, Allah ya umarce mu da mu yi salati a gare ka. Fa kaifa nusalli alayka, to ya za mu salati gare ka? Nasin Qur'ani ya zo ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Tabbas inna Allaha, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, shi Allah karan kansa da kansa Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikun shi baki ɗayansu wanda ba wanda san yau sai Allah, yusalluna ala nabi, suna yi ma annabi salati. Fi'ili ne mudari'i, ya kuke mai turanci present continuous ne? Ba ku koya min turanci. Present continuous ne tense ko wanda ake cikin yi. Wannan suna Allah da mala'iku suna cikin zaman yanzu nan. Kaji dan gatan Allah, suna cikin yi, ba sun yi ba, ba za su yi ba, a'a, suna ma cikin yi. To da haka ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, inda ku masu imani ne, sallu alaihi, ku yi salati a gare shi. In kuka yi, wa sallimu, ku miƙa wuya ta miƙawa. Wasu malamai suna ta wa sallimu ta, in kuka yi salati ga annabi sai a tsiratar da ku da wato wani. Wallahi malam, ko duk abin da ya riƙa duniya kamar salati. Ana jina? Ku dingi salati ga manzon Allah. Idan wata damuwa ta dame ka malam, zo ka ta zuba salati ga annabi kai kallo. An gane? Ita salati wata jaraba kuka tunkara, dingi salati. An fahimta? Ban manta lokacin da muka je wajen Isa Waziri ziyara a Kano.
Taɓa baku labarin na jojin Isa Waziri ko? To daga cikin labaran da ya yi, to kaga yanzu irin wannan magana da yake kawowa, kaga ina zaune ke yi da ake ba da labarin. To yanzu annabi bai taɓa irin wannan labarin ba sai Qur'ani. Eh, Isa Waziri yake cewa suna Kano, suna Masar, suna karatu. Haka kullum ba dalili kawai sai aka ce aka tara su duk ɗalibai, aka ɗi wasu ɗalibai 'yan Najeriya, kawai aka ce an sallame su. In ji Isa Waziri, an sallame su. Su ba ce ga laifin su ba. Isa Waziri ya ce ma abokin shi guda, har sunan shi yanzu na mace sunan, ya ce kai ka tsaya nan Masar, ni zan tai Najeriya in je in kai report, amma kai ta salati na, ni ma na je Najeriya za mu ta zuba salati. Isa Waziri ce tun da ya dawo gida in shige in ta sallah ya koma, ba abin da yake yi salati. Kawai nan aka bugo waya daga Masar aka ce su dawo. Kun ji malam, salati ga manzon Allah ai ka kasa karanci kai ɗaya in za ka yi addu'a. Kuma yana da kyau musulmi ya riƙa samun lokaci yana zuba salati da musamman na juma'a. An gane? Musamman na juma'a. Irin wannan ne ake sai a ce wai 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 ai ai izala ba su ambatan Allah. Kaji akwai masu ambatan Allah ma irin su ko ba ku ambato? Eh, ko ku ne da ba ku? Allah ya ce wa zakurun laha bukuratan, ku ambaci Allah sahi da yamma. To tsakanin da Allah kuna wannan magana gaskiya har ku yi haƙuri ba, kuna da rauni na wajen ba ku zama kuna abin ga wa'ancan mutanen sun yi zama kaga sun zauna, sai dai shi zaman in ya kasance kan biɗa kake shi ba kan karta ne ba kuma ka tarki. Amma yana da kyau ku zauna musamman na juma'a, an gane? Kuma ba wannan kuma bukuratan wa'azi ba sai na juma'a ba. Kar ka zama kai rayuwarka kai kullum dan uzuri ne, in an gama sallah asuba ba ku tsako ya zakanu. Da uzurinka zaka tsufa, da uzurinka zaka mutu, da uzurinka zaka rashin lafiya. Haka ne ko ba haka ba ne ba? In an gama sallah asuba, musamman ma irin ta bazara, kun san yanzu asuba yanzu ba ɗaya take ba. Yanzu ita asuba yanzu ta canza, da alfijir da wayewar gari tare suke tahowa. Ba za a yi sallah asuba irin wai ka ce wai za a gama sallah asuba wai ka irin wani yanzu ma ne zaka ci falala wanda manzon Allah ya ce. Yasa annabi ya ce shi ɗari riba mumuni ne. Yanzu annabi yake cewa wanda ya sallah asuba ya zauna ya ta ambatan Allah har rana ta hudo ta sama, sannan ka tashi kai raka'a biyu, annabi shi za a baka lada kamar kayi aikin hajji tare da shi. Dukkan zaman zaka masallaci nami nami ka daɗe kai awa ɗaya yanzu rana ta hito, ko ba haka ba? Amma can baya kana yin awa 2, don akwai sanda ake yin sallah 4:50. An gane? 4:50, 5 ta yi, 6 ta yi, sai rana ganin 7 ta yi, 7 saura take huɗu, ko ba haka ba ne ba? To don haka ku ambaci Allah ambato mai yawa. Saboda haka yana da kyau ku kula da salati ga manzon Allah, shi ya kawo wannan magana. Ya ce to ya Rasulullahi, ta yaya za mu maka salati? To kun je salatin ma sai an gaya mu ya za mu shi. Fa kaifa nusalli alayka, ya za mu salati a gare ka? Fasakata, sai manzon Allah ya shiru dan wani lokaci. Annabi an mai tambaya wanda bai sani ba, to yana jiran bai sani ya sanar da shi waye Allah. Zuwa can sun maƙala sai manzon Allah ce ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad, Allah ka yi salati ga annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da alayen annabi Muhammad, kama sallata ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ga annabi Ibrahim kai tsira, wa barik ala Muhammad, kai albarka ga annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da alayen annabi Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kamar da kai albarka ga annabi Ibrahim fil alamin, a cikin talikai, innaka hamidun, kai abun godewa ne Allah, majidin, mai girma ne. Da Allah bai albarka ga annabi Ibrahim ba. Akwai gida irin gida annabi Ibrahim? Shi kanshi annabi Muhammad din sallallahu alaihi wasallam ina hito? Cikin gidan annabi Muhammad zuri'a ne tsatsan wa ɓangaren wa Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim shi ya haifi Annabi Isma'il, ya haifi Annabi Ishaqa, Ishaqa ya Yaquba. Daga ɓangaren Ishaqa Yaquba su ta Yahuda suka hita. Kun gani? Annabi Muhammad kaɗai da ya haisu. Haka ne ko ba ka ba? Ba wasu na ta ɗaya tamkar da goma sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina ta kun gane. To don haka kun ji yadda ake salati ga Annabi. Sai ce wassalamu kama alimtu, ita ko sallama kamar yadda kuka santa. Dama an sallama Allah ga Annabi ya karanta da sallama shine assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai sallama da mutane suke yi ba su da rada, da Hausa ake yin ta, salamu alaikum, ko a waya salamu alaikum, kawai salamu alaikum. Kuma har almajiri sai ka je na sallama, har malami ma salamu alaikum, inna lillahi, salamu alaikum. Ku lura da wannan, sai dai ka ce assalamu alaikum, an gane, wa alaikumus salam, ko kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikumus salam.